من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نداقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da mallaman hwada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. A wannan rana ta Juma'a wadda ta yi daidai da 17 ga watan Jimada Ula, hijirar annabin mu jekadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan 1 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu in ya inganta shekara 2021. Ba don komi ba sai don ƙara ma juna bushara. Abinda nake nuhi da ƙara ma juna bushara, gari ya ɗau zahi. An yi nan, an yi nan. Jama'a, matsalar karatu ba matsala ce ta hayaniya ba, ba matsala ce ta rigima ba. Lukuwan gade guda ne. Kamata yayi matsalar sallar Juma'a da hanci, tunda malaman tsakani da Allah irin maganganun da anna abin kunya na a ce malamai ma sarkin musulmi ya ɗaukan ma Malam Musa Lukuwa mataki, yin sallar nan zai kawo rabuwar kawuna. Ashe gwamna da sarkin musulmi suna iya ɗaukan mataki sun ko ɗalibi ne ko malami na ba isko mu zai ba, ya faɗa mana inda za a isko shi. Matsalar sallar Juma'a kafin zawali matsala ce da malamai sun yi saɓani a kanta. Kuna fahimta? Matsala ce fiqhiyya. Malamai sun tattauna salafan wa khalafan. Ni ina da malamai magabata, sahabban manzon Allah da tabi'ai qurunu salasa allazina shahida lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil khairi, waɗanda sun kai sallar Juma'a kafin zawali. In kuna so in kawo muku wannan matsala, malaman da suke magana akan wannan matsala kullum abin da muke jin suna cewa matsala ce wadda an yi ittifaki, an yi ijma'i, jumhur na malamai sun ce kaza. Har yanzu baka ce komi ba. Abinda zaka ce hadisan da muke karantawa ba su inganta ba, ko taujihin da muke yi musu ba wannan taujihi ne malamai sun kai musu ba, shikenan ka kare matsala. Amma ko ka ce mazhaba ta ce, don Allah mazhaba an ka aiko muna? Wa an ka aiko muna? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Mafi yawa ka ganewa. Allah maɗaukake ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da an ka saukan muku da wurin Ubangijinku. Mazhaba an ka saukan muna ko Alqur'ani da sunna? To Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Kakku bi koma bayansa wasu majibinta al'amurra, wasu masoya. Sai Allah ya ce qalilan ma tazakkaruna, yan kaɗan kware suke wa astuwa. Ya Allah ka sa mu cikin yan kaɗan ɗin da suke wa astuwa. Abinda nake son in tattauna muna kafin malam ya fito shine wannan matsala. An samu adadi da yawa na malamai da sun kace sallar Juma'a ana yin ta ne ba'da zawal. Ana yin ta mi ba'da zawal, bayan rana ta yi zawali. Wannan fahimta ita ce fahimtar babban malamin musulunci Imamu Malik ibn Anas rahmatullahi alai. Imamu Malik yana cewa ana yin sallar Juma'a bayan rana ta yi zawali. Da mi Imamu Malik ya dogara? Ya ce hadisan manzon Allah da sun ka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar Juma'a ne iza zalati shams, idan rana ta karkata. Ya ce waɗannan su ne hujjojinmu. Wannan magana ta Imamu Malik bin Anas tana cikin littafin At-Tabri'u fi Fiqh al-Malikiyya na babban malami Ubaidullah bin Husayn bin al-Jallab. Wannan gogaggen malami na, duk wanda yake dirasa a mazhabar Malikiya ya san wannan malamin. Ya mutu hijirar Annabi na da shekara 337. Ɗari nawa? 337. Ya kawo wannan mujalladin harko shahi na 219. Shahi na nawa? Shahi na 219. Wannan ra'ayi shine ra'ayin babban malamin musulunci Muhammad bin Idris Shafi'i. Wani ra'ayi? Cewa ana yin sallar Juma'a ne bayan rana ta yi zawali, ba kafin rana ta yi zawali ba. Menene dalilin Imam Shafi'i? Su ne waɗannan dai hadisan da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam Yana yin sallah ne bayan rana ta yi zawali. Wannan magana ta Imamu Muhammad bin Idris Shafi'i tana cikin littafin Al-Muhazzab fi Fiqh Shafi'i na wani gogaggen malami Ibrahimu Shairazi. Wani malami Ibrahimu Shairazi, shi ma ya mutu tun hijirar Annabi na da shekara 476. Ya kawo wannan mujalladin harko shahi na 111. Wannan ra'ayi na cewa ana yi ne ba'da zawal ita ce fatawar babban malamin musulunci Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai. Wannan magana ta Imamu Abu Hanifa tana cikin littafin Baharul Ra'iq, sharhi ne na Kanzu da Qa'iq. Wani littafi Baharul Ra'iq, sharhi ne na Kanzu da Qa'iq na wani babbijinin malamin sunna da ake kira Zainuddin al-Hanafi. Wani malami Zainuddin al-Hanafi, wannan ya mutu tun hijirar Annabi na da shekara 980. Shi ma ya kawo juz'i na biyu. Juz'i na nawa? Ya kawo juz'i na biyu shahi na 157. Duk mi sun ka dogara? Sun dogara da hadisan da suke nuna manzon Allah yana yin sallar Juma'a ne bayan zawali. Kuna fahimtar wannan? To sai mi? Sai an ka samu wasu manya-manyan gwarajen malamai sun ka ce a'a, sallar Juma'a kan ta tabbata kafin zawali kamar yadda ta tabbata bayan zawali. Wannan shine matsalar mu. Abin da ya kamata ku sani, waɗancan malaman ca sun kai bayan zawali ake, in ba bayan zawali ba ba a yi. Waɗannan malaman su ko sun ka ce ana yi bayan zawali, ana yi kafin zawali. Ma'ana da yi bayan zawali da yi kafin zawali matsayin su guda, don akwai waɗanda suke da'awar afdaliya cewa eh ya halatta amma bayan zawali. Wannan magana ce wadda ma anzalallahu biha min sultan. Cikin malaman da suke da fatawa akan cewa ana yin sallar Juma'a qabla zawal akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, malamin hadisin da bai fada gidan kowa. In ka ji an ce malamin hadisi na amma yana kwaraka, yana bi ɗai ya kare martabar wasu don ya amshi wani abu, wannan makaryaci na, bai san komai a cikin ilimin hadisi ba. Malamin hadisin gaskiya baya fada gidan kowa. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Wannan magana ta Imamu Ahli Sunna wal Jama'a tana cikin littafin Al-Insaf fi ma'rifatir rajih min al-khilaf ala mazhabi Imamu Ahmad na babban malami Ali bin Sulaiman al-Mardawi. Wannan malami ya mutu tun hijirar Annabi na da shekara 885 bayan hijirar annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo wannan juz'i na biyu shahi na 211. Amfanin wannan, yanzu duniya ta zama dunkule, kana magana ɗalibin ilimi zai buɗa a cikin waya ce ko laptop ɗite ko ya shiga library, in ya buɗe shahin da ka basuwa bai gani ba zai kira ka ce a karamaka Allahu, ka ba da page a littafi kaza na buɗa ban gani ba. Shi aka ce ma wankin ɗan Kano matsakiyar kasuwa. Kuna fahimta? Don shi kaga malamai sun sha jinin jikinsu, don yanzu ɗalibai kansu ya waye. Abinda ake so mi dalilin ka, don ahli sunna wal jama'a inna ma yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il wa ila dalil wa laysa ila taqlid. Ahli sunna yana kallon magana ba wanda ya magana ba, yana kallon dalili na ba taqlidanci ba. Maganar cewa mazhaban mu ta ce mazhaba an ka aiko mana ba mazhaba an ka aiko mana ba. Menene hujjar Imamu ahli sunna wal jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal? Menene hujjarka? Yace hadisi ingantacce daga mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin da mun kai ta maimaitawa, hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim. Lafazin Imam Muslim, hadisin Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, wani gwarzon matashi. Ko da manzon Allah ya bar duniya, Sahal bin Sa'ad shekara ce 15. Shekara nawa? Shekara 15. Kwakwalwa ce babu komai cikin in ba sunna ba. Sunnar manzon Allah ta a cikin ƙwaƙwalwa Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi. Abinda zai baku mamaki, Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi bai bar duniya ba sai hijirar Annabi na da shekara nawa? Shekara 71 bayan hijira. Ma'ana bayan rasuwar manzon Allah sai da Sahal yayi shekaru sama da 56 yana yada ilimi. To Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi yake cewa ma kunna naqilu wala natagadda illa ba'da al-jumu'a, wa fi riwayatin fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wata riwaya Sahal bin Sa'ad yake cewa ma kunna naqilu, ba mu kasance muna kwanan hanci ba, kwanan kailula ba mu kasance muna yi ne ba, wala natagadda, ba mu kasance muna karin kumallo ba, fi ahadi Rasulillahi. Kan wani ya ce yana yi wa a ishihadi na sun kai, yace zamanin manzon Allah illa ba'dal jumu'a, sai bayan sallar jumu'a. Wani na iya ce ma ya kamata ku je ku yi binciken kalima jumla ta kailula, me ake nufi da kailula? Ai ana nufin kwana nisfun nahar. Sai mu ce wannan magana da ka faɗa ba ta da dalili. Wasu malamai na sun kai wannan da'awa. Mai sun yaga wanda ya raga-raga da wannan magana ya karanta Nailul Awtar na Imamu Shaukani, juz'i na 3 shahi na 309, ya kawo fatawar wani bijinin malamin sunna Ibnu Qutayba, yace qailula asali da qailula da qada Larabawa ba sa amfani da shi in an kace bayan zawali, suna amfani da shi ne qabla zawal, ana amfani da shi kafin zawali. Ba in ji Mallam Musa Lukuwa ba, in ji Ibnu Qutayba. In za ka cewa jahilci na fara da Ibnu Qutayba.
Kuna fahimtar wannan matsala? Duk me nake son in kai ku, malamai annan suna goggonniya a ce wai malamin addini ya tashi ya ce wai ba wani wanda adda wannan fahimta in ba Imamu Ahmad ba da Ishaq bin Rawiya. To in malami ya kwaɗi haka, wallahi sai ɗaliban ilimi su yi mai dariya, don kowa ya san rawani na an kai mai bai karatu ba. Don me yayi cewa ya babu daga Imamu Ahmad sai Ishaq bin Rawiya? Ni ce wannan magana malami in dai malami na ba na ƙarya ba, to bai kamata ya faɗi wannan magana ba, don akwai sahabban manzon Allah da tabi'ai da gwarajin malamai waɗanda fatawarsu ana sallah qabla zawal. Kai abinda Imamu Ahmad ma yake cewa a cikin wannan littafi da na faɗa al-Insaf, yace waqtuha waqtu salatul Eid, lokacin sallar Idi kamar ƙarhe nawa misali, ƙarhe 8 ko 9 ko 9:30 in kai sallah ya tabbata daga sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku bari in muku ishara, malamin da duk yace muku daga Imamu Ahmad sai Ishaq bin Rawiya, to mu ɗauka in ma da Imamu Ahmad da Ishaq bin Rawiya su ɗaya sun ka faɗi maganar, in suna da hadisi ana karɓa ko ba a karɓa? To ba su ɗaya sun ka faɗa ba. Abin da ya kamata ku tambaye ni ina wasu, ina gayyatar ku ya ku jama'a don Allah ku samu Umdatul Qari sharhi na Sahihul Buhari na wani bijinin malamin sunna Badaruddin al-Aini da ya zo ga wannan matsala bayan ya kawo malaman da sun kace ana yi ne ba'da zawal, sai yayi adalci na ilimi tare da cewa shi ra'ayi ne ana yi ne bayan zawali, amma tare da haka yace Imamu Mujahid ya ce ana yin ta ne lokacin sallar Idi, in jiwa Badaruddin al-Aini. Bayan Imamu Mujahid ya kawo fatawar Imamu Ahmad bin Hanbal, ya ce Imamu Ahmad ya ce ana yin tana waqti salatul Eid, lokacin sallar Idi. Bayan su yace wani qala Ibn Munzir, Ibn Munzir ya cira tu wannan magana an Ada'u bin Abi Rabba al-Maki cewa fatawar Ada'u dalibin Abdullahi dan Abbasin cewa ana yin sallar Juma'a ko da lokacin sallar Idi na. Ya kawo fatawar Ishaq bin Rawiya shiwa shi Badaruddin al-Aini a cikin littafi ne Umdatul Qari. Kai Badaruddin al-Aini ya ci gaba da kawo fatawoyi na malamai akan wannan matsala. Cikin abin da ya kawo fatawar wani babban malami Imamul Jarmi, yace kai Imamul Jarmi ya kawo riwaya cewa Abdullahi dan Mas'ud, kowa ya san Abdullahi dan Mas'ud ko? Abdullahi dan Mas'ud, Jabir bin Abdullah, Sa'ad bin Abi Waqas, Muawiyah bin Abi Sufyan, yace kulluhum yusalluna qabla zawal, dukkanin su suna sallatar sallar Juma'a kafin zawali. Ba in ji Malam Musa Ayuba Lukuwa ba, in ji Badaruddin al-Aini. Magana tana cikin Umdatul Qari juz'i na 6 shahi na 201. Kawai sai wani ya zo majina na cikin ƙwaƙwalwa ya ce mutum biyu ɗaya da wannan ra'ayi. Kuna fahimtar irin wannan matsala? To abin da ya kamata ku tambaye mu, to yanzu Badaruddin al-Aini ya kawo, yanzu yaya za a yi mu tabbatar da cewa waɗannan sahabban sun yi abin? Badaruddin al-Aini ya ce ruwaya ta tabbata Abdullahi dan Mas'udu ya yi sallah kafin zawali, Jabir dan Abdullahi ya yi, Sa'ad bin Abi Waqas ya yi, Muawiyah bin Abi Sufyan ya yi. To yaya za mu cinto wuraren da sun kai abin don mu yi ishara a zo a diba a gano malaman ko dai sun kare tuwansu sun ruhe ilimi, ko a'a dama an yi musu rawani na ba su karanta ba. Allah ya ji kan Imamu Ahmad bin Hanbal. Abinda nika son ku sani dangane da wannan magana, ina gayyata ku ku ɗauko musannaf na Ibnu Abi Shayba. Ibnu Abi Shayba ya mutu tun hijirar Annabi na da shekara 235. Wane ne Ibnu Abi Shayba? A cikin musannaf nashi sai ya kawo asar daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud. Kuna fahimta? Daga wa? Daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud. Asar ɗin ta hanyar Abdullahi bin Salima. Abdullahi bin Salima bi ƙasar lam kama labatahu Ibnu Hajar al-Asqalani, cewa Abdullahi bin Salima ya ce sallabina Abdullahi, Abdullahi yayi sallah gare mu, ya an Ibnu Mas'ud, yana nuhin dan Mas'ud, Jumu'a sallar Jumu'a duhan da hanci. In ji wa? In ji Abdullahi bin Salima. Wannan magana da shi Ibnu Abi Shayba ya kawo a cikin Musannaf, wannan magana Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo ta a cikin Fathul Bari. Sai shi Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce rijaluhu siqat, mazajin wannan asar din daga Abdullahi dan Mas'ud amintacci na, sai dai wa ya ce banda Abdullahi bin Salima. Me yasa kace banda shi? Yace li'annahu ihtalada ba'da ma kabira, domin ya samu ihtiladi bayan shekaru sun ja. Kuna fahimta? Shi Ibnu Hajar yanzu shi ɗai ya hisuwa, yace mazajen hadisin sun inganta, amma dai akwai magana ga Abdullahi bin Salima don ya samu rudu. Ibnu Hajar bai yi hukunci ba, abinda yace ya samu rudu. Abinda ya kamata ku sani cewa a ka'ida idan marwaci ya ruwaito ruwaya, Amintacce na, don shi Ibn Hajar cewa ya Abdullahi bin Salima saduqun, saduqun ne, saduqun ana karɓar ruwaya ce ko ba a karɓa? To cewa ya samu ikhtiladi, yanzu abinda muke so ku tabbatar muna cewa wannan ruwaya da yayyo sai bayan ya samu ikhtiladi yayi ta, domin duk malamai bittifaqi ahli ma'arifa cewa ko da mutum ya samu ikhtiladi, in amintacce na, in yayyo ruwaya qabla al-ihtilal, kafin ya samu ihtiladi, ana karɓa ko ba a karɓa? Ana karɓa ko ba a karɓa? To yanzu kun ga da mu da ku yanzu me ake jayayya? Shine cewa lallai an yadda Abdullahi bin Salima ya samu ihtiladi bayan shekaru sun ja. To yanzu ku kawo muna dalilin da ya nuna wannan ruwaya ya kawo ta bayan ya samu ihtiladi, kamar yadda mu za mu kawo muku cewa ya yi ruwaya kafin ya samu ihtiladi. Kuna fahimtar yadda matsalar take? Ina gayyatar ku ya ku jama'a ku karanta Al-Ajwabatun Nafi'a na Allama Nasiruddin Al-Albani. In za ka cewa jahilci, fara da Malam Nasiruddin Al-Albani. Ra'ayin Nasiruddin Al-Albani ana sallar Juma'a kafin zawali. Al-Ajwabatun Nafi'a da abina nika cikin aljihu ko da an samu wani dan kankajeli. Ya ce a'a, mu Malam Nasiruddin Al-Albani bai faɗa muna haka ba, don shi ni biyo da abina ko da ana samu. Ina so in yi ishara. Kuna fahimtar wannan? Malam Nasiruddin Al-Albani a cikin wannan littafi Al-Ajwabatin Nafi'a, ina son ku bar mu yi karatu ta kwan. Kuna fahimta? A cikin wannan littafi Al-Ajwabatun Nafi'a da ya ɗauki wannan matsala yayi magana akan wannan hadisi na Abdullahi bin Mas'ud, ba abinda suke cewa ya ɗauki wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud yayi magana akai ne. To Malam Nasiruddin Al-Albani, ku kalla ku ga abinda ya ce, ya da musu su gani. Kuna fahimta? Eh? Wannan shine Al-Ajwabatun Nafi'a. Kuna fahimta? Wannan shine Al-Ajwabatun Nafi'a, hadisin da shi Nasiruddin Al-Albani ya kawo. Bayan ya kawo shi, ba shi na aka jayayya ba, ana cewa akwai matsala. To ku bari in karanta abinda Malam Nasiruddin Al-Albani ya ce. Malam Nasiruddin Al-Albani ya ce akhrajahu Ibnu Abi Shayba, gwada musu su gani, akhrajahu Ibnu Abi Shayba. Ibnu Abi Shayba ya fitar da hadisin, yake cewa akhrajahu Ibnu Abi Shayba, qultu, ni ce wa rijaluhu thiqatun, mazajan hadisin amintattuna. Amina na rijaluhu thiqatun, mazajan hadisin amintattuna, in banda wa Malam Nasiruddin Albani ya ce ghairu Abdullahi bin Salima, bancin Abdullahi dan Salima. Me yasa kace bancin shi? Yace qala Hafiz fil Fatahi, Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya ce saduqun illa annahu mimman tagayyara, illa annahu mimman tagayyara ba'da ma kabira, sai kawo lamma kabira, lokacin da ya tsuha ya samu rudu. To me zaka hukunci? Abinda nake son in kai ku ga abinda yake cewa, ga abinda Malam Nasiruddin Albani yayi hukunci akan hadisin. Kuna fahimta? Malam Nasiruddin Albani ya ce fal arjahu, dan tahonan, fal arjahu, ya da musu su ga hukuncin Malam Nasiruddin Albani akan hadisin. Yace fal arjahu, abinda an mafi rinjaye, fal arjahu anna hadha al asaru, mafi rinjaye magana ingantatta, wannan asar din sahihun, ingantacce na, canza ka azame hannunka. Fal arjahu annahu sahihun, yace fal arjahu, abinda an mafi rinjaye, anna hadha al asar, wannan asar na Abdullahi dan Mas'ud cewa yayi sallar Juma'a duhan da hanci, sahihun, ingantacce na. Sai Nasiruddin Albani ya ce wala allahu min ajali ma zakarna, yana yiwa ta sababin abin da mun ka ambata na cewa ya inganta, ihtajja bihi Imamu Ahmad, sanadiyar haka Imamu Ahmad yayi hujja da hadisin. Fa qala ibnuhu Abdullahi fi masailihi anhu, dan danai Abdullahi a cikin masail nashi yace su ila an waqti salatil jumu'a, an tambayi Imamu Ahmad ga lokacin sallar Jumu'a, qala ce in salla qabla zawali fala ba'sa, in an sallace ta kafin zawali babu laihi. Me yasa ni kawo wannan? Saboda abin kunya ahli sunna annan suna cewa hadisan da aka kawo na cewa ana sallah da hanci kamar ƙarfe 9 na sahe ba su inganta ba. Shi ma Malam Nasiruddin Albani jahilina. Yanzu ta tabbata Abdullahi dan Mas'udu yayi sallah da hanci ko bata tabbata ba? To kana da wani malami irin Abdullahi dan Mas'udu? Abdullahi dan Mas'udu ta tabbata ko bata tabbata ba? Abu na biyu, hadisin Jabir dan Abdullah, hadisi ne da Imam Muslim ya fitar. Jabir dan Abdullah an ka tambaye shi mata kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-jumu'a. Jabir, faɗa muna kai ɗalibin manzon Allah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-jumu'a, manzon Allah yana sallatar jumu'a, wa nazhabu ila jimalina, sai mu tafi inda raƙumman mu, fa nurihuha, mu hutar da su. Yaushe? Kuna fahimta? Yaushe kuke hutar da su?
Kuna fahimta? Ya ce wakacin zawali, lokacin zawali, sun yi sallar juma'a, sun dawo, sun hutar da raƙumansu, an yi komi, yaushe na suka hutu? Ya ce wakacin zawali, lokacin zawali. Yanzu abin da ya kamata ku sani, su malaman me suke cewa? Ai wannan hadisi na Jabir yana nuna at-tafkiru bis salatil juma'a, yin sabko ga sallar juma'a, yin ta da wurwuri. To ga Malam Nasiruddin Al-Albani shi ma dangane da wannan hadisi, abin da Nasiruddin Al-Albani ya ce wannan hadisi sarihun, bayyanawa yake yi cewa sallar juma'a ya da musu nan su gani, ya waya nan su gani. Gashi abin da ya ce wa anhu qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli aljumu'a thumma nadhhabu ila jimalina fanurihuha fi hina tazulu shams, ya'ani an-nawari. Sai ce ahrajahu Muslim, Muslim ya fitar da hadisin, wan Nasa'i da Nasa'i, wal Baihaqi da Baihaqi, wa Ahmad da Ahmad, wa Ibn Abi Shayba da Ibn Abi Shayba, fil Musannaf, a cikin Musannaf. Wai ba shi muka so ba, mi wannan mi at-tawjihin wannan hadisi. Malam Nasiruddin Albani, mun yadda likitan hadisi hake, ya ce fa haza, wannan hadisin sarihun, bayyane yake, fi anna salati kanat qabla zawali, cewa sallah ta kasance kafin zawali, sallar da manzon Allah yayi. To in dai ba munafikin Allah kake ba, a ce manzon Allah yayi, ka koma kana gugguniya ka ce mallan wane bai yadda ba. Tsakaninku da Allah, in manzon Allah yayi aiki, muna jiran mallan wane. Ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku samu Raulatun Nadiyya ta babban malamin musulunci Siddiqu Hassan Khan. Malami ne ko ba malami ba? Da ya ɗauki wannan matsala yana tattauna ta, ya ce wa qad warada ma yadullu ala annaha tasihu qabla zawal. Ya zo dalilai sun zo waɗanda suke nuna sallar juma'a ta tabbata, ta inganta kafin zawali. Ba in ji Malam Musa Lukuwa ba, ba in ji Malam Bello Aliyu Yabo ba, in ji wa Siddiqu Hassan Khan, cewa abin da ka nuna ta tabbata qabla zawal. Ya zo da hadisai daban-daban, ya kawo hadisin Anas dan Malik, ya kawo hadisin Anas dan Malik, ya kawo hadisin Jabir, sai ya ruhe da hadisin nan na Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi. Yace hadisin Sahal da ke cewa ma kunna naqilu wala natagadda illa ba'da al-jumu'a, ya ce wannan hadisi wato yana nuna cewa sun yi sallar ne kafin zawali. Wannan magana Siddiqu Hassan Khan ya kawo ta a cikin Raulatun Nadiya, mujalladin farko, shahi na 139. Yace wannan hadisi bayyanawa ne yake yi cewa sahabban manzon Allah sun yi sallah ne kafin zawali. Sai wani ya zo ya muna guggunniya, ya ce a ɗaukan muna mataki, a halaka su, a yi kaza. Duk wanda ya raga muna, Allah shi ɗebe mai albarka. Wallahi ba mu son kowa ya raga muna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da kun ga ana yi na jufa'i an wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har Allah yake cewa qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulu.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Me ke faruwa?
فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Wasu sun yi da'awan manzanni, an karyata su.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Allah ce qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun. Haqiqa fa mun sani abin da suke faɗa yana ɓata ma rayuwa. Kamar Allah na kwantar muku da hankali na cewa an wa manzon Allah jifa'i, an yi mai cin mutunci, ba ana nan ana ce muku kun kawo rikici ba, kun kawo tashi. Wai jahili ka cewa mu wallahi ba mu san sallar juma'a kafin zawali ba, sai a ce to ka taba karatu balle ka sani? Baka san komi ba in ba tallan yan siyasa ba. Jahili ka cewa bai san, to ya za a yi ka sani? Qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun. Mun sani cewa abin da suke faɗa yana bakanta ma rayuwa manzon Allah. Mutum kake cewa abin da ka ɓata ma wasu rayuwa yana ɓata ma rayuwa, amma kamar Allah na kwantar da hankalinka, fa innahum la yukazzibunaka, ba kai suke ƙaryatawa ba. Ma'ana su sun kashe da cewa mutumin kirki hake, su sun kashe da cewa lallai kana da adalci, su sun kai ma suna al-amin, amma ba kai suke ƙaryatawa ba, walakin zalimina bi ayatin lahi yashhadun. Azzalumai ayoyin Allah suke ƙaryatawa. Wannan sunna tana nan tana gudana. Duk wani malamin sunna za ku ga suka yabo ne, suna cewa wallahi mutumin kirki na, ai duk garin ga an kai magana Malam Musa Loko yana cikin mutanen da muka kyautata ma zato, sai dai matsala ce aqida. To don Allah duk wanda bai da aqida mi a rana ce? Sai Allah madaukake ce wala qad kuzibat rusulun min qablika. Ka kwantar da hankalinka manzon Allah, an karyatar da manzanni gabaninka, ba gare ka an ka fara ba balle ranka ya ɓaci. Wala qad kuzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzibu wa uzu, suka yi haƙuri ga abin da an haƙaryata su, wa uzu, aka cutar da su, an hakai su gidan yari, an haka shi wasu, an ka ba wasu kashi, hatta atahum nasaruna, har taimakon mu ya zo musu. Ya Allah, muna neman taimakonka. Ya Allah, duk wanda ka sun ya kawo ma wannan da'awa matsala, Allah ka kawo mai matsala. Allah ka Shi Allah ka lankwashe shi. Alherin Allah ya kai mu bijinin malamin sunnar da duniya ke amfani da ilimi ne, shine Malam Awal Albani Zaria. Ya Allah ka kai rahama cikin kabarin Albani Zaria. Haka yayi ta takurza, yayi hito na hito da yan gargajiya da yan bid'a da yan shi'a da miyagun yan siyasa. Malam Nasiruddin Albani, duk kwadawan mallaman nan da sun ka zo bakin wurin Sarkin Zazzau don su kare tuwansu, Allah ya kunyata su. Baka jin muryar su, amma ka zo Chadi, ka zo Kamaru, ka zo Nijar, duk inda ka zo sai ka ji muryar Awal Albani Zaria na tashi. Ahlul hadisi hum ahlun nabi, ma'abuta hadisi su ne mutanen manzon Allah. Ko da ba su abuci numfashin manzon Allah, ko da ba su abuci manzon Allah ba, sun abuci mi? Sun abuci numfashin manzon Allah. Allah ya ji kan Imamu Ahlus sunna wal jama'a, ya ce dinu nabiyyi Muhammadin akhbar, kai addinin Annabi Muhammadu hadisai na. Ba mun ga mazhaba ta ce kaza ba. Akwai malamin da ya ce ai abu na kawo tashin hankali, yana kawo rabuwar kanu, hitabatu ne akai, sai ba da misalin da wallahi mu ya ba mu mamaki. Don mu an daɗe ana cewa malamin hadisi na, mun ka gano wallahi majina ɗaya a cikin ƙwaƙwalwa ce, komi bai sani ba. Kusa abin da ya ce, abin da yake cewa ɗan abu na kawo tashin hankali, ai akwai hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya kawo hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati yad'una yawmal qiyama gurran muhajjalina min asari ludu. Lallai al'ummata za a tayar da su ranar alqiyama gurran muhajjalina min asari ludu, suna masu hasken huskoki, suna masu hasken gaɓoɓi saboda gurabu na arwalla. Sai ya ce, sai manzon Allah ya ce famanista da aminkum an yudila gurratuhu falyaf'al, duk wanda adda ikon ya tsawaitar da gurra ce haske ne ya aikata. Nice na rance da Allah wannan magana ba manzon Allah ya ta ba. Mu daraja ta a cikin hadisi, in baka sani ba ka koma ka yi bahasi. Sun ce malamin hadisi haka, ashe ba ka gane komi ba. Wani na iya cewa to bai kamata ana ci ma dattijo, to dattijo ce manzon Allah mutunci, a ba mu ci mutunci. Mu abin da muka cewa wannan kalima mu daraja ta ba ta cikin hadisi. Maganganun da ya kai ishara ta ya kawa gwamnati, wai an taba yi an ka wace su, don Allah ka turo mutanen ka su wace, wallahi duk mu gama da su. Don haka ka sani cewa wani nema da kake wa gwamnati da sarkin musulmi, mu duk wanda ka san yana iya hana mu addini, don Allah ka sa shi ya taba mu ya gani. Wallahi mu ba mu wa kowa alƙawalin zaman lahiya ba. Tarihin mu ba mu taba taba kowa ba, ba mu taba takaro hitina ba, amma wallahi in mutum na son ya ga bala'i ya taba mu. Ƙa'ida ta manzon Allah ya ba su, ya ce ayyuhan nas la tatamannaw liqa al'adu, ya ku mutane kar ku gurace haɗuwa da abokan adawa, was'alullah al'afiya, ku roki Allah zaman lahiya, ku yi ta roƙo Allah ya kawo mu Najeriya zaman lahiya, Allah ya kawo mu jihar Sokoto zaman lahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa iza laqitumuhum fasbiru, in kun ka haɗu da abokan adawa ku yi hankuri, wa alamu anna aljannata tahta zilal suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba. To sai ya ce wai manzon Allah ya ce duk wanda ya samu iko ya tsawaitar da wanki ne. Don haka Abu Huraira in ya zo sai ya kawo wanki ne hannan, amma in ya ga mutane bai, sai mun ka ce wannan fatawa ta Abu Huraira malamai sun yi mai inkari. Don shi mai Izziya ya ce ma wuce gwiwa bid'a na, don ya gwada ma ba manzon Allah ya faɗi magana ba. In manzon Allah ya faɗi ta, mai Izziya na cewa bid'a ta, ashe don mai Izziya ya gwada ma cewa ba maganar manzon Allah ta ba, fatawa Abu Huraira ijtihadi na yi, sahabbai yan uwa ne sun ka gano kure ne. Sannan don Allah wannan shi addalili na cewa ba a yin sunna in tana bata musu rayuwa. Shi Abu Hurairan hadisi ingantacce ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani makwabci ya hani makwabci ne, la yamna ana jarun jarahu an yagariza hashabatan fi jidarihi, kada wani makwabci ya hana makwabci ne ya kafa katako ga gina ta. In wani makwabci na son ya kafa katako ga gina ka, kakka hana. Wannan hadisin da Abu Huraira ya faɗa, tabi'ai ɗalibai ne, ya bata musu rayuwa don suna ganin hadisin zai kawo matsala tsakanin su, sai sun hakau da kai. Kusa abin da ya faru, Abu Huraira ya ce mali arakum an hamu uridin, me yasa ne ga kuna kau da kai ga wannan sunna? In faɗa muku sunnar Manzon Allah kamar kuna nuhin lokaci bai bana karanta shi ta kenan. Yace wallahi la armiyanna biha baina aktafikum, na rance da Allah sai na jefa ta bisa ga kahudinku. Ma'ana Abu Huraira na cewa wallahi ko ba ku so in dai hadisi ya inganta sai na faɗe shi, wanda ka so ya so, wanda baya so ya bari. Abin da ya kamata ku sani, su yan bid'a na birnin Sokoto kiyayyen mu da su kiyayya ce ta adawa, kiyayya ce ta cewa in dai Malam Musa Lukuwa ya faɗi abu ko ayar Qur'ani ya fassara sai sun ce ba daidai na ba, ko hadisin manzo Allah faɗi sai sun ce ba daidai na ba, saboda sun yi ta cewa Allah na ko ina. Malam Musa Lukuwa ya buɗe wuta ya ce Allah na sama, an yi duk abin da aka yi mutane sun gane, sun yi ta kawo maganganu, Malam Musa ya roshe maganganu, Allah ya ɗebe ma murya su albarka. Malami ya yi magana ko garka ce ba ta wucewa, Malam Musa ya yi magana gobe ka ji ta Kamaru, jibi ka ji ta Chadi, mutane na cewa a turo musu. Allah shi ke yin abin da ya ga dama. Don haka abin da ya kamata ku sani cewa wannan addini ba addini ne na hayaniya ba, ba addini ne na rigima ba. Duk wanda ya ce muku muna rigima sai ka tambaye shi wa mun ka taba ja, wa mun ka taba takara. Amma in ka taba mu wallahi faɗan Kurma muka yi. Kun san faɗan kurma duk inda an ka haɗu sai an koma, saboda mu muna faɗa mai dalili. In ba ku sani ba ku sani. Don haka mu abinda muka ci ƙofa buɗe take. Yanzu waɗanda da annan suna kira a ɗaukan muna mataki. Akwai 'yan Ahmadiyya suna nan anguwar Rogo, suna da masallaci, aqida su ba manzon Allah a ƙarshen annabawa ba, suna da wani annabi ɗan Indiya. Ba wanda ya ce sarkin musulmi ya ɗaukan musu mataki, ba wanda ya ce gwamnan Sokoto ya ɗaukan musu mataki. Sai dai mu da mun ka ce hadisan mu suna Sahihu Muslim, hadisan mu ingantacci na, wanda duk bai yadda ba sarkin musulmi ya kira mu masallacin Bello, ya kira hadawan mallamai ne a sa muna raga masallacin Bello. In an haƙure mu bamu da hujja a ce an ruhe masallacin Lukuwa, ba mu koma wa'azi. Amma wallahi in ba ku iya zama da mu kuma ku ce ba mu faɗin dalilan mu, wallahi ƙarya kuka yi, musa ku ta sha ƙasari. Kuna fahimta wannan matsala? Yanzu abin da ya shahi yan bid'a kenan, sai ahli sunna na cikin gida, waɗanda su ko abin da abbakin cikin su sun koma fara ta kasan musu girma. Don shi wallahi duk sadda ni kalli Malam Jafar Adam da Malam Awal Albani Zaria, abin da ka taho min ga zuciya, duniya ta yi hasara. Gogaggen malamin Qur'ani, malamin tafsiri, ga gogaggen likitan likitocin hadisan manzon Allah, dukkaninsu sun kwanta sun yi shahada. Ya Allah ka albarkace mu da irin shahadan Malam Awal Albani Zaria. Allah ka albarkace mu da irin shahadan Malam Jafar Adam. Shi na sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yace inna Allah la yaqbilu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbilu al-ilma bi qabli al-ulama, hatta idza lam yubqi alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa abtau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah la yaqbilu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nasi. Allah bai kwaci ilimi ya cire shi daga mutane. Malami ya sha sunnar manzon Allah, ya sha Qur'ani, ya sha fiqhu, ya sha sunna sosai, a wayi gari ya zama zero. Manzon Allah ce Allah bai haka, walakin yantazi'ul ilma bi qabl ulama. Allah yana ɗauki ilimi da ɗauki malamai. In an ɗauki malami sai kai tabi da gurbi ne. Abinda zai baku mamaki, tsakaninku da Allah har yanzu an cike gurbin Malam Jafar Adam? Ko kai ilimin Malam Jafar Adam, fusaha da hikima na ida sako, Allah bai baka irin na Malam Jafar ba. Tsakaninku da Allah har yanzu an cike gurbin Malam Awal Albani Zaria? To daga cikin karamomin da sun ka bayyana na Malam Awal Albani Zaria, sai malaman ƙasar ku sun taru su 100 sun ba da fatawa, Malam Albani Zaria ba da fatawa shi ɗai, a yi ta rigima da kaset ɗin Albani. Mutum ya bugo ma waya ya ce ma a kara maka Allahu, mi ab bayani game da kaza, ka ce kaza da kaza, ya ce naji wane ya ce, wane ya ce, dokta wane, farfesa wane, amma inda matsala take naji Albani su 100 fa, Albani shi ɗai. Wannan don Allah karama ce ko ba karama ba? Yayi ta hudin maganganu, maganganu ne su bayyana. Wannan ba muna taskiya gare shi ba, muna nuna muku wallahi duk wanda ya bi Allah, shi ko Allah zai bi bayanai da ɗaukaka da daraja da mutuntawa. Tsakaninku da Allah wannan kara in yan ɗariƙa adda Albani da yanzu ana ce inda kabari ne ana ɗawahi. Kuna fahimta? To muna roƙon Allah irin wannan kima da wannan daraja, duk wani ahli sunna da an riƙe da sunna, Allah ya tabbatar mai irin wannan. Ku ci gaba da wa Malam Musa Ayuba Lukuwa addu'a, saboda makiyan Allah sun sawo shi gaba, suna ganin cewa shi an matsala, suna ganin cewa in an ga baya gare shi sunna ta mutu, suna iya ganin baya gare mu. Wallahi abinda muka cewa Malam Musa Ayuba Lukuwa wani gambuna, in ya jaye bala'i ɗaya na kun ka takaro ma kanku. Ku diba ho bala'in, abinda ya kamata ku sani fa, Malam Musa da ya buɗa ma malaman gargajiya wuta, ya buɗe wuta an ka rasa wanda za a yi da shi, an ka taya an ka gayyo shi Sharif Saleh. Ku tarbe mu YouTube da WhatsApp da sauran wurare, za mu saka muku tattaunawa Malam Musa Ayuba Lukuwa da waɗannan malaman. Abin kunya, an ka ɗauko ƴan ɗariƙa, an ka ɗauko ahli sunna masu ce kansu ahli sunna, an ka taro an ka kirawo Malam Musa Lukuwa da waziri ne Malam Bello Aliyu ya bu Sakwato, an ka aje su wai za a tattauna da su wai akan Allah na sama tare da ahli sunna. Wai ba a yadda Allah na sama ba, ba a yadda cewa a ci doki ba. Wai birnin Sokoto an haka ma cewa kahirai sun ci doki saboda jahilci. Mi a hujja? Wai mazhabar Malikiya ta ce ba a ci doki. Waɗannan matsaloli da an ka tattauna guda 10 wani abu, wallahi har yanzu ba mu yi tanazuli ga ko guda ba, saboda abin da ya tabbata har yanzu muna nan akan su. Duk wanda zai tattauna da mu ya tattauna da mu akan su. Abin da nika so in baku misali da shi, da sun kaga an rasa yadda za a yi, an ka ɗauko Shakkari Salim, an ka ɗauko Ɗahiru Bauchi, an ka ɗauko marigayi Buhari Sirda, Allah shi mai rahama, an ka ɗauko Shak Sanusi Gumbi, Allah shi mai rahama, an ka tara da gidan yari, an ka ɗauko Malam Musa da shi da Malam Bello Yabo, babu littahi babu komi, shekaru sun kai gidan yari, amma sun ka taho sun ka darkake su, sun ka rasa wanda za su yi. An ka ce to ai Malam Musa, ai an san cewa bayanan ku daidai suke, amma lokaci bai bace, lokaci bai yi ba. Manzo Allah shi ku ce lokaci bai yi ba. Kuna fahimta wannan matsala? To da dai Malam Musa ya buɗe wuta, sai suka ce Malam Musa yayi zahi, sai Malam Musa ya koma gehe ya ce to ga ɗana nan Malam Bello. Malam Bello ya buɗe wuta, 'yan gargajiya da 'yan Shi'a, bala'i yayi bala'i, suka ce Bello bai da mutunci, bai da ragowa, bai da kaza. Kusa abin da ya faru, Sai Bello ya ce to ga ɗana nan Murtala Bello, ni na jayi. Kusa abin da ka faruwa, wai suna annan suna rubuce rubuce suna haɗin wallahi gara Bello Sakkwato annan ana yabon Bello Yabo. Suna haɗin wallahi Bello Yabo ya yi mutunci don shi yana da kima. To wallahi Ahlus sunna wal jama'a ya kamata mu yi mu sa mu jikin mu toka, sunnar Manzon Allah 100% ake riƙawa. Wannan bayan su sun san abin da muke faɗa. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, Annabi Nuhu ya zo yayi da'awa. Allah madaukake ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ubudullaha.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Sun yadda. Qala ya
قال يا إني قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
qala al mala'u min qaumihi.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Mi ya zo da shi?
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Wai mai tare.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح
Wa a'lamu min Allah.
لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
At-takbir. Wannan gwagwarmaya ba so ba farauta ba, annabawa sun ka fara wannan. Allah ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutane ne. Mi annabi Nuhu ya ce? Ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Mi ya faru? In ba a bauta ba mi za a yi? Sai ce inni akhafu alaikum azaba yawman azim, ina ji muku tsoron azaban wata irin azaba ta mi yawmin azim, wani yini mai girma, ina ji muku tsoron azabar ranar alkiyama. Mi ya faru? Qala al mala'u min qaumihi, sai manyan banza daga cikin mutane ne sun kace mi inna lanaraka fi dalalin mubin. Kai Nuhu, muna ganin ka cikin bata, kai Nuhu batacce hake. Yanzu haka kafirai na kace ma annabi Nuhu batacce. Kai ahli sunna don wani dan bid'a ya ce batacci na, yancin doki na, yan sallar juma'a da hanci, don Allah kana nan kana ɓaci. Inna lanaraka fi dalalin mubin. To ba shiru za kai ka ce a ai tawali'u an ka san mu da shi, ka a ce hubbu zuhuri na ba, bari in yi shiru. Annabi Nuhu ya ce qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakin ni rasulun min rabbil alamin. Yace ya ku mutane na, ku kun sani ba batacce nake ba, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo nake, dan sako nake da wurin ubangijin talikai. Mi ka zo da shi? Yace uballigukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon Ubangiji na, wa ansahu lakum, ina yi muku nasiha, wa alamu min Allah ma la ta'lamun, na sani game da Allah abin da ba ku sani ba. Tabbas annabawa sun hi kowa sanin Allah. Kai abin da ya faru dai ya faru. Wannan takaddama tsakanin annabi Nuhu da manyan banza, ƙarshe sai Allah ya ce fakazzabuhu fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulk. Dakanta Alaramma. Allah madaukake ce fakazzabuhu, sun ka karyata annabi Nuhu, sun ka ce ba mu yadda ba, duk abin da za a yi a yi. Min faru? Allah ce fa anjaynahu, mu ko sai mun haka taimako mun ka tsirar da shi, wallazina ma'ahu, da waɗanda a tare da shi, fil fulki, a cikin jirgin ruwa. Me yasa? Innahum kanu qauman amin, su mutane ne masu makabta, makabta su makabta zucita, ga gaskiya suna gani ba za su karɓa ba. Allah ya koma ba da misali da annabi Hud.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Kuma maimaita ayat.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Ya ƙyale su, ya mai da martani.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Allah Maɗaukaki ya ce wa ila adin ahahum Hud, haka adawa mun tura musu dan uwansu annabi Hud. Annabi Hud bai ce a kawo kuɗin sadaka ba, bai ce a gina muna masallaci ba, bai ce a gina muna makaranta ba. Qala ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Me faru? Qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin. Manyan banza daga cikin mutane ne kafirai sun ka ce mu muna ganin ka.
Kai wawa ne. Annabin Allah adibai a ce wawa. Don Allah sai ku rance da babu sadda Qur'ani zai zama outdated, babu sadda zai zama tsohon yayi. Kai da annan ana ce ma wawan banza, mi an kawo ma mutane kaza. Annabin Allah annabi Hudu an ka ce inna lanaraka fi safahatin, mu muna ganin ka kai annabi Hudu wawa hake, wa inna lanazunnuka minal kadhibin, mu muna tsammanin kai makaryaci hake. Ya ƙyale su. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laysa bi safahatun, ni ba wawa nake ba, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni dan sako nake da wurin ubangijin talikai, shine uballigukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon Ubangiji na, wa ansahu lakum wa ana lakum nasihun amin, ni mai nasiha nake amintacce. Kai Annabi Ibrahim ma haka an kai ta taburza. Allah maɗaukaki ya hikaito muna cewa har Annabi Ibrahim ya ce wa kaifa akhafu ma ashraktum.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Da an kawa Annabi Ibrahimu barazana irin barazanar da aka wa ahli sunna, canza kuna sallah da hanci, in aka kai ka gidan yari babu ruwan. Don Allah gidan yari lahira ta kai mu lahira in kana iyawa. Allah maɗaukaki ya hikaito mana da an kawa Annabi Ibrahim barazana ya ce wa kaifa akhafu ma asharaktum, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke shirka da shi? Wala takhafuna annakum asharaktum billah, ba ku jin tsoron ku kun yi shirka da Allah. Ku yan gargajiya ba ku ji tsoron kun yi shirka da Allah ba, ba ku ji tsoron tsahe-tsahen da aka yi ba, ba ku ji tsoron abin da aka yi ba, mu za mu jin tsoron ku. Wa kaifa akhafu ma asharaktum wala takhafuna annakum asharaktum billah ma lam yunzil bihi alaikum sultanan, abin da Allah bai sauka muku wata hujja ba. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Wace jama'a ta hicincinta ta zama cikin kwanciyar hankali, masu banna, masu kira ga banna, ko masu hana banna, masu ƙoƙarin su ce duk wanda ka banna sai ya bari? Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Sai Allah ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda adda kwanciyar hankali, waɗanda adda natsuwa, su ne waɗanda sun kai imani, ba su garwayar da imanin su da zalunci ba. Zalunci a nan shine shirka. Ulaika lahumul amn, Allah ce irin waɗancananka aminci ya tabbata gare su. Wa ulaika humul muhtadun, su ne waɗanda suke wahum muhtadun, su ne shiryayi. Ya Allah ka sa mu cikin shiryayi, ya Allah ka sa mu cikin shiryayi. Ya ku al'ummar musulmi, kar ku yi rigima da kowa. Duk wanda ya ce muku abin da kun kai kun yi ba daidai ba, sai ka ce ana gayyata ka, don Allah ba mu takarda mu kai musu. Malam Musa Luko bai kowa magana da duk wani dan gargajiya. Allah ya hutar da Malam Musa. Ƴan ɗaliban nan da haggani su za suna su isko ka su yi ma yaga yaga da hadisan manzon Allah da maganganun gida, maganganun littafanka na mazhabar Malikiya. Don haka ya ku al'umma, wannan falalata da wurin Allah, wannan baiwa ta mu ci gaba da gode ma Allah. Sunna kan za a ci gaba da ɗabbakawa. Duk wata sunna da kun ka sani, wanda duk ya karanta wata sunna da ba mu sani ba, don Allah ya kawo muna. Saboda mi? Saboda mu kullum abin da muke cewa mi ɗaliban ilimi muke, abin da muke nema ina wata sunna take wadda ake ganin ba ta ɗabbako. Duk homisa ba musu suka ga hadisan ba, abin da suka ce a lokaci bai yi ba, ya kamata wai ai annabi ya shekara 1400 da barin duniya, wai ka ce lokaci bai ba na ɗabbaka wata sunna. A'a, tuwon ku da kuke gyara wurin mai alhorma. Mu abin da muka cewa ku tashi ku yi wa'azi cewa mai alhorma da 'yan siyasar Sokoto da gwamnan Sokoto su ji tsoron Allah su kori Matiyu Hassan Kuka arnin banza ya bar muna Sokoto. Wannan bakin kafirin, bakin arne ya ci mutuncin mi, ya ci mutuncin sunnar Manzon Allah, ya ci mutuncin musulmi, ya walakanta addinin musulunci. Amma abin da zai baku mamaki, wai ba a tashi gano Matiyu Hassan Kuka mutumin banza na ba sai da ya taba Janar Buhari. Don Allah ya daɗe yana taɓa manzon Allah ko bai daɗe ba? Ya daɗe yana taɓa addini ko bai daɗe ba? To yanzu da ya taɓa Buhari, yanzu an ka gano mi, an ka gano mutumin banza na. Mu abin da muka cewa wasu sun kaɗar mai Matiyu Hassan Kuka gindi birnin Sokoto. Mu abin da muka cewa in suna shiriwa Allah ya shiryar da su, in ba su shiriwa Allah ya gama su da Matiyu Kuka ya jaye muna su, ya kawo muna Ahlus sunna wal jama'a. Naga wasu na dibi dibi, komi bai faruwa, duk abin da zai faruwa mun daɗe da shiryawa. In baka shirya shan kunu ba, ko baka shirya bulai ya taho jini ya watsu gare ka ba, yanzu don Allah mutum nawa ka sani ya mutu wurin kattan banza yan siyasa, yana wurin kamfen na APC ko PDP a kashe shi ga banza. Mi Allah an kashe ka wurin yada sunnar Manzon Allah. Saboda haka mu wallahi shirye muke, mu fatar da muke yi sunnar annabi ta kai, ko da mu ko ba da mu ba. Mu mun daɗe da shiryawa shiga ƙofar taramniya, saboda muna ganin ga inda za mu ɗabbaka sunnoni waɗannan da a can mu sa musu sunnar Manzon Allah, mu hito duk sauran ginonin nan na hubbare mu ida bubbuge su. Muna faɗin wannan Magana tsakaninmu da Allah, kullum abin da muke biɗa wallahi Ahlus sunna wal jama'a ya tabi gidan Shehu Usmanu. Ahlus sunna mai dagaggen wando wanda aka adda geme kamu har ƙasa, ma'ana mai geme irin na manzon Allah, mai dagaggen wando ya tabi gidan Shehu Usmanu, mai dagaggen wando Ahlus sunna ya tabi gwamnatin jihar Sokoto, yayi irin abin da manzon Allah ya sa Aliyu dan Abu Talib ya ce duk inda ka cimma wani gini a bisa kabari ya wuce tsani guda ka roshe shi. Mu zo mu yi operation, wannan abin da muke guri kenan. Amma ku yi ta yin isti'dadat, ku yi ta roƙon Allah, mu yi ta karatu. Sunnar annabi ba a kare ta da hamasa ɗai, sai an yi mi, sai an yi karatu. Ya Allah ka ƙara kare imanin mu. Duk wani abu ya mala ya shi eh to.
Na'am. Subhanallah.
Saboda ana yi mai ishara malam yana tsaye, don haka abin da ya kamata mu haɗu da ku da Lahadi.